من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kaiwa yammacin yau Asabar 24 ko? Yau azumi 20 da 24 ga watan tara, miladiya ta Annabi Isa alaihi salatu, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1436, wanda hakan ya yi daidai da 11 ga watan bakwai, miladiya 2015. Muna cikin Suratul Baqara, mun karanta ayoyi 120, za mu tashi kan aya ta 121 insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به، ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Allah yake allazina atainahumul kitaba, wa'anda aka ba su littafi, wa'annan da atainahumul kitaba muka ba su littafi, yatlunahu haqqa tilawati, suna karanta littafin haƙiƙanin karanta shi, ula'ika yu'minuna bi, wa'ancan su ne suka yi imani da littafin da muka saukar musu, da littafin da muka ba su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa'inda aka ba su littafi suna karanta littafin haƙiƙanin karanta shi, su suka yi imani da littafi. Aka ce su ne ainihin Yahudu da Nasara, ko kuma wasu malamai suka ce su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma dai ala ayyata halin, duk wanda yake karanta littafin Allah haƙiƙanin karanta littafin Allah, shi yayi imani da littafin Allah. Me ainihin ma'anan yana karanta littafin Allah haƙiƙanin karantawa? Dan a matsayinka cewa ka je ka neman ilimin Alƙur'ani, ba cewa aka yi ka je ka nemi ilimin karatun Alƙur'ani ba daidai ne ba, daidai ne ka tafi ka je ka nemi ilimin Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, amma abin da ya fi dacewa in a karatun Alƙur'ani ne, kada ka karatu Alƙur'ani ɗin da karatu irin na lahani, irin yadda ya zamanto al'umma suke a ciki a yau. Mutum ya zamanto ya je shi yana karatun Alƙur'ani a wajejen waɗanda ba su san yadda ake karanta Alƙur'anin da ƙa'idodin Alƙur'anin ba. Su dai sun tashi ne saboda sun zauna a tsangaya, sun yi karatu a wajen gangarawa ne ko alarammawa ne, wanda shi kan kansa alaramman ma bai san yadda ƙa'idan karatun Alƙur'ani yake ba. Idan da za a zo a aje shi, a ce za a aje shi a fagen masu karatun Alƙur'ani, a ce ya karanta Fatiha kaɗai, sai an kama shi so 30 a Fatiha, a kama shi so 30 cewa bai daidai ba. Amma ana ganin sa alaramma ne, ana ganin sa gangarau ne, saboda ya iya rubutun sha, saboda ya iya rubutun tsubbace tsubbace, yana da alluna, akwai allo baki, akwai allon ƙarfe, akwai allon aduwa, akwai allon kaza. Saboda haka shi ne ainihin wanda ya sa Alƙur'ani. Wannan mai karanta Alƙur'ani da irin wannan zubar da waƙafi, a sa kuri ma a cikin karatun Alƙur'ani da kumsa biyu yana cikin karatun Alƙur'ani. An sa haka ko yana karatu, in ya zo sai kumsa sai ka je ambata. Kamar ya ce misalin a ce ƙarƙashin wala dalin akwai kunsa ne, ce wala dalin na kuri sai wuce, ko kurin ba shi ma karatu ne. Wannan ba karatun Alƙur'ani ba ne, ba haka tilawati ba kenan. Ina ma'anan karanta Alƙur'ani haqqa tilawati? Allah cewa yake cewa ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila Nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil alqur'ana tartila. Rattil alqur'ana tartila, ka karanta alqur'ani da tsari irin na tajwidi, ka ba kowane ainihin harafi haƙƙinsa. Wajen madda, wajen ja kai ja, wajen ikilabi ka juyar, wajen idigami ka shigar, wajen ainihin imla'i haka. Dukkan ƙa'idodi na karatun Alƙur'ani a samu kana ba ma kowane ainihin harafi harafinsa, kar ka dinga cinye harafi. Annabi ya hana karanta Alƙur'ani hazzan, kana cinye wasu harafin, kana daddatsa ainihin harafin Alƙur'ani, annabi ya hana. Kana yin karatun Alƙur'ani kaman ƙudan cizo, kaman ƙudan zuma, wannan hauka ne, ba karatun Alƙur'ani ba ne. Kuma ko an kira ka gangarau, to baka gangare akan ka gangare kawai, ka gangare, ka tuntsire ma, ka zube. Ainihin karatun Alƙur'ani akan ba ma kowane harafi matsayinsa da yadda duk wanda ya ji ka kana karanta Alƙur'ani zai gane Ƙur'ani kake karantawa, kuma za ka ji cewa yana ji a jika cewa ana karanta masa maganan Allah. Ɗauki misali daga cikin ainihin ƙurra ɗin nan da ake sai da kasir kasir ɗin sunan kawai daga kaji. Yanzu misali, ɗauki misalin ka ji Sadiq Minshawi yana karanta Alƙur'ani, za ka ji ka kashe kunne. Kuma wallahi da an jima ka ɗan ka sake ji, sai ka ji kuma ƙasar ɗin Husari, sai ka ji kamar ko da sura guda ne ka ji ainihin Suratul Nisa'i a wajen Minshawi, ka sake samun kuma Suratul Nisa'i tartili ne na kuma Mahmud Khalil Husari, sai ka ji cewa a lokacin abinda wanda ya karanta wannan shi ya karanta, amma sai ka ji jikinka kana jin wani irin tsumi, ka ji tsikan jikinka na tashi. Amma dan ka ji wani gangare da ba abin da za ka ji. Ashe ba haƙƙa tilawati ba kenan, ba shi ne haƙƙa tilawati ba. Haƙiƙanin karanta shi, a karanta shi da yadda Allah ta'ala yake a karanta shi, saboda ba haka annabi yake karanta Alƙur'ani ba, kuma sahabban manzon Allah wallahi ba da haka suka karanta Alƙur'ani ba. Suna karanta Alƙur'ani ne suna tadabburi, suna lura me Allah ya ce a wajen. Amma mutumin da ya zama yake irin din yana fahimtar abin da yake karantawa ma baya fahimta, baya fahimta. To shine Allah ya ce warattil qur'ana tartila, ka karanta Qur'ani bisa ga tsari. Allah kuma ya ce haƙiƙa waɗanda aka ba su littafi suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi. Abdullahi dan Mas'ud, idan Allah shi tabbata gare shi, sahabi mai girma, ƙarƙashin wannan aya da Allah ya ce allazina atainahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi, wa inda muka ba su littafi suna karanta shi haƙiƙanin karanta shi, sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da Allah wanda raina ke ga hannunsa, ina rantsuwa da wanda raina yake ga hannunsa, inna haqqa tilawatihi, haƙiƙanin karanta ainihin littafin Allah, an yuhilla halalahu wa yuharrima haramahu. Halal ɗin Alƙur'ani da yake wannan abin halal ne, ka ji a ranka kana itiƙadin cewa wannan abin halal ne, kuma ko da baka aikata ba ka ji a ranka cewa halal ne. Wanda ya kai ka kyamace shi, wanda ya aikata kar ka ji cewa yayi abin da ba daidai ba, ko da a birninku ko a garinku ko a gidanku ko a unguwarku ba haka ake yi ba, ka ji a ranka dai wannan abin shine halal. Wa yuharrima haramahu, duk abin da yake haramun ne in Qur'ani ya ce haram ne, ko duk duniya gaba ɗaya, balle mutan unguwanku, balle mutan gidanku, balle mutan garinku, ko duk duniya ne suka haɗu suka ce wannan abin ne kyau ne, to kai ka ɗauke shi a matsayin mara kyau ne kuma haramun ne. Wannan shine ma'anar ka ainihin karanta. Wa yaqra'uhu kama anzalahu Allah, kuma mutum ya karanta Alqur'ani kamar yadda Allah ya saukar da shi, kamar yadda Allah ya saukar da shi haka ake karantawa. Wala yuharrifu al-kalima an mawadi'ihi, kar ya canza kalma daga ainihin wajen zamansa. Ƙasa ko wasu wanda ya zamanto su saboda sun sha karatun Alƙur'ani har sun zama gangarau, suna karanta Alƙur'ani ɗin bil maqlub ne, A juye bai-bai. In za su karanta Fatiha sai su fara da wala dallin ghairil maghdubi alaihim siratal ladina an'amta. Subhanallah, wai sun karanta saboda wasu sun kware a karatun Alqur'ani, da ribas ma suna karanta Alqur'ani. To wannan ba karatun Alqur'ani ba ne, kuma ba cikin wanda ake samun lada. Wala yata'awwalu minhu shay'an ala ghairi ta'wilihi, kar ya yadda ya fassara Alqur'ani kowane irin harafi ne ko kowace kalma ne ya fassara ta ba a irin matsayin yadda fassarar ta yake ba. Shine ma'anan yatlunahu haqqa tilawatihi. Wasu malamai suka ce yatlunahu haqqa tilawatihi, yatlunahu ma'ana yattabi'unahu haqqa ittiba'ihi, suna bin Alqur'ani haƙiƙanin bibiyan Alqur'ani. Duk abin da aka ce halal ne su aikata, abin da aka ce haram ne su guda. Wannan shine ainihin karanta Alqur'ani haƙiƙanin karanta shi. Almuhim dai idan mun gane ma'anar wannan ayan, a sai Alƙur'ani Allah bai sauko da shi don ka samu allo, allon ƙarfe, ka haɗa jan tawada da baƙar tawada, ka zamanto kana rubutu. In ka rubuta alam na sharaha, wajen alam ɗin nan, mimun ɗin nan, ka buɗe babba, ka rubuta sunan wane da wance don saboda wane ya auri wance. Wallahi ba don haka aka saukar da Alƙur'ani ba. Sannan ba a saukar da Alƙur'ani don a yi tsubbace-tsubbace ba, a ce akwai wani abu wai shi yasin, yasin ɗin ma akwai mai barkono, akwai yasin mai yaji, akwai yasin mai ƙulƙulƙul. Wannan duk tsubbace-tsubbace ne, shirka ne, abu ne wanda ya zamanto na sihiri, shine ake yi da ainihin Alƙur'ani. Ba a saukar da Alƙur'ani a karanta ana haɗawa da sunan wasu kafiran aljanu ba. Ana Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a ce ya damdama ya ilu, innaka laminal mursalin, ya haika ya ilu. Akwai hatimomi da rubuce-rubuce na ainihin wato mushrikai waɗanda suke irin wannan. To Alƙur'ani ba a saukar da shi don a yi wannan ba, kuma masu irin wannan aikin ba musulmai ba ne, ba musulmai ba ne. Sannan za mu daɗa ganewan a sai Alƙur'ani karanta shi ake yi haƙiƙanin karantawa, shi yake baka daman a ce ka yi imani da shi. Allah ya ce wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce da ainihin Alƙur'ani, ya ƙi tsayawa da karanta ainihin Alƙur'ani daga cikin ahalul kitabi wanda aka saukar musu daga littattafai, aka saukar ma annabawansu waɗanda suka gabata da har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce wa man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce da ainihin wato Alƙur'ani ko littafin da aka bashi, fa ula'ika humul khasirun, wa'annan su ne masu hasara. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani cewa duk in ƙiyamar Allah ta tsaya, duk wanda kaga Qur'ani na gabansa, to Alƙur'ani zai zama masa jagora ne ya kai shi cikin aljanna idawo. Man kana alqur'anu amamahu qadahu ila aljanna. Duk wanda Qur'ani ya zamanto a gabansa, Qur'ani yana masa zagi, to zai jagorance shi ne ya kai shi aljanna. Wa man kana alqur'anu wara'ahu saqahu ila an-nar. Duk wanda kaga Qur'ani ta bayansa, to Qur'ani zai kora shi ne cikin wutar jahannama ya dawo. Allah ya sa Qur'ani ya zamanto hujjan mu ba hujja akan mu ba. Annabi ya ce fal qur'anu hujjatun laka aw alayk, hujjan ka ne ko kuma hujja akan ka. To hujja zai zamanto naka ne idan kana karanta shi haƙiƙanin karantawa. Babban tukuccin da Allah zai ma in kana karanta Alƙur'ani haƙiƙanin karantawa shine kowane harafi guda ɗaya sai ya baka lada guda ɗaya kyakkyawa, kuma ya kyakkyawan aiki a wajen Allah guda ɗaya Allah 10 yake bayarwa. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce Ku karanta Alƙur'ani don kowane harafi ɗaya yana da ainihin lada kyakkyawa. Sai Annabi ya ce, kada fa ku fahimci cewa alhamdu lillahi, alhamdu shine harafi ɗaya, lillahi harafi biyu. Annabi ya ce ba haka ba ne. Kuma kar ku zaci cewa in kun tashi karanta kuka ce alif lam mim, kun karanta harafi ɗaya. Yaya abin yake? Annabi ya ce alifun ɗin nan harafi ne, lamun harafi ne, mimun harafi ne. A wannan ce wanda kai alif lam mim, za a baka lada 30 cif cif. In kana zaune a cikin masallacin nan kana karanta Qur'ani, kan ka sauke Baƙara, ma'ana daga alif lam mim zuwa fansurna alal qaumil kafirin, ai ladanka ya cika masallacin nan, ya cika. In ya cika ya baci. A duniyar nan ba wani abin da kana karanta shi kana samun lada gara basa wallahi kamar Alqur'ani. Yanzu kuma babu abin da aka fi gujewa kamar Alqur'ani ɗin. Yanzu ga Qur'ani a hannunmu muna karantawa. Me yasa muke karantawa? Saboda an shiga azumin Ramadana. Ramadana na fita shikenan Qur'ani ya dinga kuma kukan ma'abutansa kenan. Yayi baki, yayi baki, sai wata rana in ka tuna ka Qur'anin nan da yayi baki, sai ka ɗauko kuma wani tsumma, wani kyalle, fufufu fufufu, ka kaɗe ka mayar ka ajiye. Me yawa a lokacin da ka ɗan buɗe, wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un, kirib sai mere je aji. Wai an ce in mutum ba karanta Alqur'ani zai dinga roƙa masa mutuwa, shi ko ba so ya mutu zai karanta wa idza laqul ladina amanu, ya karanta aya ɗaya mayar, kuma ya sake mantawa da shi kenan. To wallahi ƴan uwa musulmi, mu ƙoƙarin mu zage damtse game da karanta Alqur'ani, domin Alqur'ani shine littafin da in ka tafi alkiyama Allah zai sa mala'iku su ce maka, in kai ma abokin Qur'ani ne fa, su ce maka karanta Alqur'ani ɗin. Duk sanda ka karanta aya ko wata jumla ko wata kalma, kana karantawa kana samun ɗaukaka, kana karantawa kana samun ɗaukaka. A ce yi ta karantawa dai domin matsayin darajan ka daidai da irin gwargwadon abin da ka karanta. Sai ka samu wani ya zo ya karanta aya 100 yana da daraja 100 kenan, wani kuma daga 100 sai ya ƙara 110, kaga ya fi ka da 10. Kuma tsakanin bambancin daraja ɗaya zuwa daraja ɗaya kamar bambancin tsakanin sama da ƙasa. Yana tunka da daraja biyu sai ka tangare hulanka ka gauro gidansa a cikin aljanna. Wannan ma sai ka yi rigingine, in ka riginginan ma ka kashe ido da kyar za ka hango ainihin hasken wutan ainihin gidansa kawai, ya ma fintin kyau. Za ka nan ‘yan uwa musulmi mu dinga karanta Alƙur'ani, za mu sallada, za mu samu ɗaukakan daraja. Mu kwaɗaitar da iyalanmu karanta Alƙur'ani. Iyalai a dinga leƙawa fa, suna zuwa suna siyo wasu littattafai, ana ba su wani littattafai, Ruwan Bagaja, Hanyar Soyayya, wane ne, shi suke karantawa, ba ladan anini balle na sisi a ciki. Aikin banza ne da ɓata lokaci. Yi ƙoƙarin ta karanta ainihin Alƙur'ani, zuciyarta ijaru, Allah ya kare gidan da ɗakinta da zuri'anta daga ainihin miyagun ainihin shaiɗannu. Allah ya sa mu dace. Wannan shine ma'anan haqqa tilawatihi, ba a karanta don ya zamanto a biya wata buƙata ba, saboda honorable wani yana neman kujera kaza, don haka nan ya zo wajenka ce to shikenan muna so a yi mana sauka 20 ne, ko sauka 100 aka yi maka aikin banza aka yi ma. Mulki kuma Allah ne yake badawa. Fir'auna bai karanta ainihin wato ko bismillah ba, Allah ya bashi mulki. Ko bismillah Fir'auna bai yi ba, Allah kuma ya bashi mulki. Da ya ma bashi mulkin ya ce shi shine ma Allah, wato shi yana ganin yayi kuma ma Allah akan bayinsa. Kira ma yake yi, ya qaumi ma alimtu lakum min ilahin ghairu, ni ban san kuna da wani ubangiji ba ni ba, abin bauta wanda ya wuce na san baku da shi. Yana inkarin ma Allah, amma Allah ya bashi mulki. Saboda haka honorable kai haƙuri, karanta Alqur'ani ba shine zai sa ka ci mulki ba. In ka ci mulkin nan ba karanta maka Qur'ani da aka yi ne ba, ballantana ka je ma ala wajen matsubbata ne, an ce ka kawo kaza, ka kawo zakara, zakaran ma mai jan ido, eh, shekararren zakara, Ko ɗan shekara 3 wanda ya zamanto ya yi ainihin wato irin abun kafan nan masu tsini. Ka sa ko wani abu a jikin kafan zakara, wani mai tsini haka, sai a ce wanda ya tsinin inci kaza, mai jan ido, mai kuma ainihin wato kansa da kaza, gashi kaza. Sai ga duk an rikita ka, ina za ka, ina honorable da iya shiga kasuwa yan kaji ya je yana ce a bashi kaza mai ainihin wake wake ko dingi dingi ko wata bakar kaza. Ai yana zuwa ya tona asirinsa. Sai a gasa malam dai sai ba da abin da mun shi abin da yake so kenan malam. Ce to neman wannan kazan fa ba mamaki sai ai yanzu kasuwan ƙauye kaza za a je, zai wahala in ba a kasuwan ƙauye kaza ba, sai ranan kaza. Saboda haka ka kawo kuɗin kaza, ba za ka kazan da zo haka ne ba sai an je kasuwan ƙauye ba, ka miƙa kuɗin mota jewa da dawowa kawai sai je in dawo ba dan ci abinci ba, ka ba da nan kuma a ɗan ci abinci. In na ci abincin iyali ba da ba da haɗa kuɗin abu. Malam ya samu abin nan kenan ko? Eh, malam mai gure ba duk haka aka saukar da alqur'ani ba, duk ba dan haka aka saukar da alqur'ani ba. Na'am, kana da wata buƙata, za ka iya ɗaukan alqur'ani ka karanta qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, na karanta wannan suratul ikhlas don neman yardanka ne akan abin da na sa a gaba na buƙata ta. Ya Allah, ka san buƙata ta, ina tawassuli da wannan sura, ya Allah ka biya min buƙata. Yanzu ka ga sha yanzu magani yanzu, ba sai ka je wani ɗan wajen wani ɗan tsubbu ba ya ce ka kawo kaza da kaza, ko za a yi saukan ƙur'ani 10, ko a haɗa a sauke ƙur'ani a lokaci guda a minti 10 kun gama sauke alƙur'ani, kun tara wasu wanda yake ƙadahumai, kawai an ba shi ƙur'ani ya ce nawa za a baka, ya ce a bani izufi 10. A to ba su sa yake so ya tara ba, izu 10 wasa ne, sai a ba shi izu 10, ɗiba masa izu 10 ka ga ya riƙe cap a hannun shi, kawai ya gaji da haka sai ya yana kallo kawai ya fallewa ke, ya falle kawai ya juya, ya falle ya juya. A kawai na wani irin ko da zuciya bai isa ya karanta Qur'anin haka ba. Sai a ƙare a haɗa abin ga wai za da kullazina amanu gashi ya cas cas cas, amma sa masa ya sa a juye je ci bunga ba. Wannan ba shine ainihin haka tilawatihi ba, kuma ƙarya ce irin wannan, ƙarya ce. Sai su haɗa masallacin a ce an sauke Qur'ani kuma ko izu ɗaya ba a karanta ba, wallahi ko izu ɗaya ba a karanta ba. Sai ga wani ya karɓi izu 10 har ya ƙare ma ce akwai saura ne ka amsa ya ka wai ya taya shi, wai ya karɓi naka, saboda ya ƙoƙarin a haɗa Qur'ani ya tashi yi gaba, saboda a waje kaza ma ana yi. Shi aikin sa kenan. Allah ta'ala ya sauke. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Allah ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'il. Dan Allah ya ce wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce da shi, shi ne kenan. Eh, shi alqur'ani wannan fassara haka nan ne wasu suka ce wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce ma alqur'ani, fa ulaika humul khasirun, wa'annan su ne masu hasara. Ko aka ce wa man yakfur bihi, wanda ya kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kafirce da shi, fa ulaika humul khasirun, ai su ne ainihin masu hasara. Shine Allah ya ce wa man yakfur bihi min al-ahzabi fannaru maw'idu. Hadisi ingantacce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Muslim ya rawaita, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma yamutu ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. Yace ina rantsuwa da wanda ran Muhammadu yake ga hannunsa. Ran Muhammadu yake me? Yake ga hannunsa. Kaji annabi ya ce Allah yana da me? Yana da hannu. Sai ka zo ka ce ba hannu ba ne? Ba hannu ba? Kafi annabi iya larabci ne? Yake na rantsa da wanda ran Muhammad yake ga ikonsa. Kana so ka ce annabi bai san abin da ake ce ma iko ba, bai san me ake ce ma kudura ba da larabci? Ba ƙurashe Hashimi Ɗaukakekke wanda duk duniya ba aika mansa ba, mai fasahar da ba aika mansa ba, ya faɗi magana ya ce biyadihi, kai ka zo ka canja masa, kana cin gyaran manzon Allah ya sallama bid'i. Ko za ka ce ba za ka sifanta Allah, ka ce a'a, ni ko ba ce Allah yana da hannu ba, to sai ka ce yana ba da hannu, na ƙasa shi kai ko kuma ɗaukaka shi kai? Allah ya ce yana da hannu, manzon Allah ya ce yana da hannu, shi Allah da kansa ya ce yana da hannu, hannayensa ma guda biyu, bal yadahu mabsutatani tunfiqu kayfa yasha lima khalaqtu bi yadayya. Allah duk ya faɗa ya ce yana da hannu, sai ka ce Allah yana da hannu, ba ruwanka da tawili. Yaya hannun Allah yake? O, a ban sani ba. Me yasa baka sani ba? Saboda bai bayani ba, manzansa bai bayani ba. Amma na tabbatar wa Allah yana da hannu saboda shi ya ce yana da hannu. Ka huta kenan. Amma ka zo kana tawili, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake ga ikonsa. A kai ka zama dan bid'a ke, bid'i kenan, ka zama mai harrafa ainihin kalma, ka awwala ba ainihin tawilinsa ba. Manzon Allah ya ce na rantse da wanda ran Muhammadu yake ga hannunsa, biyadihi, wanda yake ga hannunsa, la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma, daga wannan al'umma ba al'umman Yahudawa ko al'umman Nasara, ba wanda zai ji labarin na bayyana, ba wanda zai ji labarin na zo duniya, ba wanda zai ji labarin kira na, sun bai mutu a ce kuma ya mutu ya dake akan addinin sa, walam yu'min billadhi ursiltu bihi, bai imani da abin da aka aiko ni da shi ba, illa kana min ashabin nar. A ce wallahi ya zama dan wuta kawai. Duk wanda bai imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, idan ya mutu dan wuta ne, kafiri ne shi, duk ibadansa kuwa. Sai ya yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ga annabawa ma ɗaukakakku, Allah bai yarda ya turo su duniya ba sai da suka yi signing agreement da Allah, suka yi signing cewa za su zo su duniya, Allah zai aiko su a matsayin manzanni, kuma duk sanda suke kira, idan manzon Allah ya bayyana, za su bar abin da suke su dawo su mara wa manzon Allah baya. Wa in akhadha Allahu mithaqan nabiyyina lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansurunna. Qala aqarrtum wa aqadtum ala dhalikum isri? Qalu aqarrna. Qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Alƙawarin Allah kenan. Saboda haka duk wanda bai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, wallahi ba zai shiga aljanna ba. Aljanna haramun ne ga wanda bai imani da annabi, bai bi annabi ba. Annabi yake cewa cikin hadisi ingantacce, riwayar Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'umma ta aljanna za su tafi kaf kakkaf din su za su shiga aljanna, sai in ka ga wanda ba gan shi a aljanna ba kuma ɗan al'umman nan ne, sai dai in yaki kawai. Idan man ya aba ya rasulullah, aljanna ya manzon Allah, wa zai ki shiganta? Qala man ata'ani dakhala aljanna. Wanda ya man ta'a, ya man biyayya cikin abin da na zo da shi, ya biyayya akan sunnata, ya kafe akan addini har zuwa mutuwansa, zai shiga aljanna. Wa man asani, amma wanda ya saba man, ya doke sunna, ya doke alqur'ani, ya bi son ransa, ya bi ra'ayinsa, ya bi abin da ya zamanto ya kawa shaitan ya ƙawata masa, faqad aba, wannan ya ki shiga aljanna. Saboda haka la haula wala quwwata illa billah. Ibn Kasir ya kawo wannan hadisin, amma ba haka hadisin yake ba. Ne Ibn Kasir ta iya duba ya ga ƙarƙashin ayan nan, Ibn Kasir ya ke cewa wallazi nafsi biyadihi, ya ce wa fi sahihi wallazi nafsi biyadihi la yasma'u bi ahadin min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasraniyyun thumma la yu'minu bi illa dakhala an-nar. Wannan qad rawahu Ibn Kasir. Hada yushiru ila anna Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala yarwi al-ahadith bil ma'ana, rawahu bil ma'ana kenan. Ya rawaito hadisin ne da ma'anan hadisin, amma ba haka ba ne hadisin yake in ka karanta shi a cikin Muslim. Allah ta'ala ya samu dace. Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan bawan Allah, shine Annabi Yaqub, uzkuru ni'matiya, ku tuna ni'imata da ya zamanto na yi muku, allati an'amtu alaikum, wanda na yi akan ku. Allah ta'ala sai ce wa anni faddaltukum, lallai na fifita ku alal alamin, akan ainihin wato halittan da suke zamaninku, saboda a cikinku an aiko annabawa da yawa. Allah ya aiko muku annabawa.
Wattaqu yawman.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Wattaqu yawman, ya ku bani Isra'ila, ku kiyayi wannan yini, ku ji tsoron wannan yinin da la tajzi nafsun an nafsin shay'an, wata rai ba ta iya yi wa wata rai wani abu, ba za ta iya amfanar da ita ba, ba za ta iya kare ta ba, ba za ta iya tserar da ita ba, ba za ta iya ba ta mafaka ba. Ballantana a ce ya je kaza an ba shi mafakan siyasa, ana ce ƙasarsa tana neman sa, ƙasar wata ƙasa kuma ta ce ta ba shi mafakan siyasa, saboda haka ya tsira kenan. To a lahira ba a ba da mafakar siyasa. Idan kai siyasar ka da tsiya, idan ka je ka za ka ga tsiya. Idan kai siyasar ka da yaudara, idan ka je ka za ka ga yaudara. Sakamakon su duk za ka gani a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah na kiran bani Isra'ila ne, amma wannan ibra ɗin bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Allah ya kirayi bani Isra'ila ne ya kwaɗaitar da su su bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda sun ga sifansa da kamanninsa. Allah ya yi bayani da sunansa da umarninsa da irin abin da ya zamanto al'amarinsa zai kasance, har al'ummarsa duk akwai sifofinsu a cikin Attaura. Sai Allah ta'ala yake kiransu su cire wannan ni'ima, kuma yake gargaɗinsu kada su ɓoye wannan ainihin ilimi, kada su ɓoye abin da Allah ya musu ni'ima a kai. Kuma Allah sai ya umarce su da su dinga tuna wannan ni'ima, ni'iman nan ta duniya da ta lahira. وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين. Allah ya fifita su duniya da lahira, amma ga mutanen zamaninsu. Amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi da al'ummarsa, sai aka rufe ƙofa. Shi manzon Allah shine fiyayyen halitta, al'ummarsa kuma suka zamanto fiyayyen al'umma. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Saboda haka aka ce wa bani Isra'ila kada su zo suna hasada ma ‘'ya'yan baffaninsu. Suwa ‘ya'yan baffaninsu bani Isra'ila? Larabawa. Ina ma'anar ‘ya'yan baffaninsu? Ai Larabawa na Jurhum sun haɗu da Annabi Isma'ila alaihi salatu wassalam, kuma ya aura a cikinsu, kuma ya zuri'a a cikinsu. Saboda haka daga cikin zuri'an Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wat taslim aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka idan sun yi hasada ma Larabawa, sun yi hasada ma 'ya'yan baffaninsu ne. Mun gane bayanin aiko? Saboda haka kar wannan hasada ya ɗauke su su saba. Sai Allah ya ce to ku ji tsoro, kar ku ji tsoron talauci, kar ku ji tsoron talakawanku, kar ku ji tsoron za ku rasa kaza. A'a, ranan nan ne za ku ji tsoro, ranan da wata rai ba za ta iya ma wata rai da komai ba. Shi ne ranan abin tsoro, shi ne ranan firgici, shi ne ranan da ya zama to kamata mu dinga tuntuni a kai. Wala yuqbalu minha adlun, sannan kuma ba zai zamanto an bayar da mutum ya ɗauki wani abu wanda ya zamanto na fansa ya bayar don ya ƙwaci kansa ba. Shine adlun. Wato ba magana wani compensation, maganar compensation babu shi. Ba zai zamanto a ce ka zo ka yi zunubi, ka tamka zunubi, ka zo ka ga za ka halaka a lahira, an ce za a kai ka wuta. Ai duk abin da ka mallaka za ka iya ɗauka ka ba da kar a kai ka wuta. Haka Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mithluhu ma'ahu liyaftadu bihi min adhab yawm al qiyamati ma tuqbila minhum. Ba za a karɓa ba. Shine Allah ya ce wala yuqbalu minha adlun, ba wani abin da zaka bayar ya zama kwatankwacin abin da zai yi belinka a wajen Allah, babu shi. Inda kana da shi ma to babu shi.
Za ka je ma Allah hulsunka, tsiraranka. Daman dukiyar ta Allah ce, kuma Allah ya gaje ta. Dama a ƙasa ka samu, kuma a nan za ka batta, kuma Allah zai ce ta zama ƙasa. Za ka je kai kuma ƙiyamar Allah baka da ajiyu ma, balle a ce an ɗan saka maka sisi, balle sile, balle kwandala, ballantana a ce ko fici ba za ka tashi da shi ba. Wala tanfa'uha shafa'atun, ceto ba zai amfane ta ba ita wannan rai ta saba ma Allah. Ba maganar ceto, domin ba wanda zai je ceton a wajen Allah sai da yardan Allah. Dan ceton ma kai tsammanin kamar irin yadda ya zama, to ka san akwai wasu ruɗaɗɗu mahaukata, su abin da suke cewa wai ceton ma wai dafi din ma har akwai har su mogalin za a yi wa Allah. Suna da ɗan sumoga, ɗan sumogansu idan ya in ka zo ka shiga cikin ainihin wato hanyarsa da ɗariƙansa, idan ka shiga in an je lahira, wai shi zai tashi da wata ƙatuwar babbar riga mai ƙatuwar aljihu. A farfajiyar kiyama zai dinga duban ƴan ɗariƙansa ne wanda suka bi shi, sai ya dinga cafansu yana sawa a cikin aljihu, ya cafa ya sa a cikin, ya cika aljihunsa, sai ya je ƙofar aljanna, sai ya zazzage ya zazzage, sai kuma ya dawo, sai ya dinga ɗauka yana sakawa a ciki. Wai na su ganin ma Allah, dan su moga ne shi wai a lahiran ma. Kuma daman a nan duniya ma an tabbatar da shi dan 419 ne, yana buga kuɗin jebu. To wai a lahira ma sai ɗauka haka nan zai je shi, kuma mabiyansa ma sun yarda hakan haka. Shi yasa wani ruɗaɗɗen mawaƙin Hausa yake cewa ko in dai ina da rabo, kaga ɗiban gada Shehu za yi farkon fari, in dai ina da rabo ya zama to ina aljihun Shehu, ko lahira Allah ka samu aljihun Shehu. Ka kai wani mawaƙin Hausa ne, waƙa ya sani, ai bai san addini ba ko waƙa ya sani da buga ganguma. Dan ya faɗa haka zaka ce no wonder he can say more than that. Ba haka ba ne ba, zai faɗi fiye da haka ma, zai faɗi fiye da haka. Amma kai kana jingina kanka da addini ka faɗi wannan magana. Yana cewa in dai ina da rabo, kaga ɗiban gada Shehu za a yi farkon fari, in dai ina da rabo Allah ka sa ni aljihun Shehu, ko lahira Allah ka sa mu aljihun Shehu. Abin da yake faɗa ke, wai Shehu zai tashi da wani aljihu tsirara zai tashi, wallahi loɓa loɓa, wallahi shehun ka zai tashi. Ba wanda zai tashi da riga, annabi ne faɗa haka, ba mai tashi da riga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in kiyamar Allah ta tsaya ma, wallahi farkon wanda za a fara masa tufafi, shi ma zoɓon zai tashi, shi ma kuma tsiraran zai tashi. Farkon wanda za a so masa tufafi, annabi ya ce Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, shi ne farkon wanda za a masa tufafi. Shehun ka na nan a loɓa zindir, ba wani aljihun da yake da shi, kuma wallahi ya ruɗe ka in ya ce zai cece ka, ba yadda zai kai ka, shi ma ta kansa yake yi. Wanda zai gama da matarsa yana gudunta, shehun ka matarsa ma wallahi da take kwana a bayansa gudunta zai yi. Dan shi ma na cikin mar'u, yau mai firrin mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'anun yughni. Kowa yana cikin damuwa. Manzon Allah ne kaɗai fa yake tsayawa yake cewa rabbi sallim sallim, amma Annabi Ibrahim yana ce nafsi nafsi, Annabi Isa yana ce nafsi nafsi, Annabi Zakariya na nafsi nafsi, ya mance da ɗansa Annabi Yahaya. Annabi Yahaya yana ce nafsi nafsi, sai shehunka ne zai tsaya ya zo da wani babban riga, wai ya ce zai shigo ga ma Allah. Wannan hoton har yaushe? Wala yuqbalu min shafa'a, ba a karɓa mare wani ceto. Ceton ma kuma ka gane wai ba zai zama to wajen kai ma saboda kasancewan ga ɗana ga babana shikenan sai ka ce ya Allah bari je in ceto babana. Wallahi ba kai ba a gaban Allah ba ne, ba a gaban Allah ba ne. Wala yashfa'una illa liman irtada, sai an yadda maka. Saboda haka sai ga mutum ga ubansa ga uwansa ga wasu ƴaƴansa duk gaba ɗaya sun shiga cikin wuta, Allah na azabtar da su. Kuma Allah shi ya yi mara baiwa, yana da imani, ya shiga cikin wanda Allah zai karrama su su yi ceto. Amma wallahi sai ga Allah ta'ala bai ce je ka ceci babanka ko ɗanka ko kuma, sai Allah ta'ala ya ambata maka wasu mutane ma a cikin adawa, a ce je ka fitar da su a cikin wuta. An baka mutane 10 a cikin adawa, da wane da wane da wane, ka je ka ceto su ka dawo.
Kuma dole ka bar uba in uba ya shiga wuta, dole ka bar ɗa in ɗa ya shiga wuta, saboda Allah bai ce ka zo ka ciro su ba, su ba su ciki. Sai ka kuma wani ne daban shi kuma sai zai ciro, ko kuma a ɗaɗin a ba shi ainihin ceton ubansa, duk karramawa ne dan Allah ya sanya ya masa idansa. Amma ka sani baka da daman ka ce ya Allah ga babana a wuta ka bani cetonsa, Allah ce an baka, ba haka ake ba. Allah ne zai ce je ka ceci wane da wane da wane da wane, saboda Allah shi san abin da yake cikin zukatansu, sun cancanci ceton a yanzu ko kuma su cancanta ba. Kai lokacin cetonka na wani lokaci kaza ne zuwa lokaci kaza, ka tafi aljanna abinka, kana shiga aljanna ka manta da shi. Eh, ka manta da shi, ko ɗa ne ko uba ne, ka manta da shi. Sai ka tafi a manta, sai a manta da shi. To akwai sauran prison ɗin da zai yi, Allah ya kaddara masa zai zauna. To sai wani ne kuma zai zo shi a wannan tayan ɗin da kai kuma tayan ɗinka na shiga aljanna ya riga ya ka tafi, sai a kawo wani kuma sai ya ceci iyayen, sai ya gansu sun shigo cikin aljanna, a gwada masu ka ji sanyin ido. Wannan duk Allah yana ya ga dama yi, amma wallahi ba mutum ne yake zuwa ya ce shi ne yake so ya ceto sai kuma a bashi ceton ba. Allah ta'ala ya samu dace. Wala hum yunsarun, kuma babu wani wanda ya zamanto za a same su a ce wai gashi nan zai taimake su a wajen Allah, babu mai taimakon su. Sun riga sun tafka abin da suka tafka na shirka, na zalunci, na kaza, na kaza, sun je ma Allah kuma Allah zai kama su a ce akwai wani zai taimake su ya zai tsare tsakaninsu da Allah, sai Allah ba za ka azabtar da su ba. Yaya ya Allah, wannan nawa ne, a bar musu. Kana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya sha ruwan alkausaransa ba zai taɓa jin kishirwa ba har abada. Amma duk da haka annabi zai ga wasu al'ummarsa ga su ana zuwa da su, ya gane su wa'annan al'ummansa ne, har ma yana cewa ashabi ko usaihabi ko ummati. Sai shi a gyara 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 kunnanka. Wanda wannan ne ɗan shi'a yake cewa to ai gashi na annabi ma yana cewa ashabi, wai sahabbai na ne, wai ya gansu ya saboda ya ce kar a kore wasu mutanen da na gansu na san su, sai kuma ya zama to a kore su a hana su zuwa san cewa alkausara. Wai annabi ya ce ya gansu ya san su, saboda haka sahabbansa kenan. Banda jahilci da kadahumanci, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ƙarƙashin hadisai yayi bayanin su waye wa'annan da zai gane su kuma da me zai gane su, ba haka ba ne ba? Har annabi sahabbai suke jin mamaki suke cewa a'a ya manzon Allah, ya za ka gane al'ummanka da suka zo su bayan ka bayan ba ka gansu ba? Yace a ai ba abin da zai hana in gane su. Ku bani labari da za a ce wani mutum yana da doki, dokin nan baki ne, goshinsa akwai fari, kafafunsa can ƙasa akwai fari, gurrin muhajjir kenan. Sai wannan doki ya shiga cikin baƙaƙen dawaki wuluk, amma shi wannan mai dokin ba zai gane dokin sa tsakanin wayannan baƙaƙen dokin ba. Yanda bai ce haka nan za ku zo ku kuna hasken ainihin alola, annabi yakan gane al'ummarsa ne da hasken alola, su wajejen alolansu na haske. Saboda haka sai annabi ce al'umma ta ce, al'umma ta ce, sai a kore su a ce ai innaka la tadri ma ahdathu ba'daka, wa'annan baka san bayan ka abin da suka fara ba. Innahum qad baddalu wa ghayyaru, sun canza addini, sun musanya addini, sun bi son ransu. Fa aqulu suhqan suhqan suhqan, sai ce ai nisa da su. Kaga annabi ma bai ƙoƙarin ya ce ya Allah a bar su al'umma ta ba ne, sai annabi ya ce ai gaba da su ba ruwansa da shi. To ballan tana wani zai ce wai zai taimaka maka a wajen Allah kai ka yadda? Wani ma zai ce ka je ka tafka sabo, in ka tafka sabon wani laifin yana kansa. Ka tafka sabon in kana ganin abin da muke yi ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne, ni na lamunce maka mun je lahira wallahi in ɗauki zulmu. Ha ba wannan wata kuma wala ya'lamunna awzarahum, ittabi'u sabilana wa nahmil khatayakum, ko ku biyo hanyar mu na kafirci za mu ɗauki zunubin ku. Ka gani? Fa inna lil ladzina zalamu dhanuban mithla dhunubi ashabihim. Saboda haka sun bata, sun batar. Allah ta'ala shi tsare mu. Insha Allah subhanahu wa ta'ala nan za mu tsaya. Gobe in Allah sa muna da sauran rayuwa za mu tashi kan wa idabtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahu. Abinda muka karanta daidai Allah shi ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ta'ala kuma shi gafarta mana. Allah ya sanya mu daga cikin wanda Qur'ani ke ceton su, kuma Qur'ani ya zamanto hujjan su ba hujja kansu ba. Wa Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na.